Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Baka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi. Yau Lahadi ne ko Litinin? Yau Lahadi ko? Yau Lahadi, daren Litinin, muna 16 ga watan Ramadan bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda kuma ya dace da 16 ga watan uku, hijiran miladiya 2025. Ci gaba da karatu mana tafsirin Alkur'ani mai girma. Don ba manta ba, jiya mun tsaya na ƙarshen aya ta nawa ne araba? 64. Za mu tashi farkon aya ta 65 insha Allah. Kafin haka akwai tambayoyi. Wannan karatu na zuwa daga nan masallacin mu na Hiya Sunna da ke wannan unguwa ta Fantami a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya kara wannan gari namu albarka da kuma sauran dukkanin garurukan mu gaba ɗaya. Wannan mai tambaya na farko yana cewa mutum ne sallan magriba sai sallama raka'a ta biyu, sai can an jima ya tina, to ya zai yi? To mutumin da ya salla magariba ko wata daga cikin salloli ko ma wace ce, sai sallama kafin sallan ta cika. Idan azhar ne ko la'asar ko isha, ya sallama daga raka'a ta biyu, ko kuma sallan magariba ne ya sallama raka'a ta biyu. To ana akwai ababe guda biyu. Wataƙila ka tina a lokacin da ka yi sallaman ba jimawa, ka yi sallaman kenan ka fara tasbihi sai ka tina. To a wannan lokacin za ka tashi ne ka ciko sauran sallolin. A nan ne malamai suke magana guda biyu: mutum zai kabbaran harama ne ko ba zai ba? A wajen malaman Malikiya, kamar yadda Ibn Abi Zaid al-Qayrawani ya kawo a cikin Risala, mutum zai kabara ya miƙe ya kawo sauran rakawo'i sannan ya sujjadan ba'adi. Amma wajen waɗansu malamai kuma ba za ka yi kabbara ba, dan kabbaran harama already ka riga ka yi, yanzu a cikin sallah kake, kawai za ka miƙe ne ka ci gaba da sallah ka cika, sai ka yi sujjadan ba'adi. Ina fata an fahimci wannan abin da kyau. Abu na farko kin. Abu na biyu kuma, ka yi sallama raka ta biyu, kai zikirinka, kai addu'a, har ma kila kai nafila, ka tashi ka fita. Can bayan ka nutsu kuma sai ka tina ɗazu fa sallan nan bata cika ba. A wannan lokacin sallan ta ɓaci, sabon sallah kawai zaka saki. Tun ce wa in tsala, in an samu tsawon lokaci tsakanin sallamanka da tunawanka, zaka sake sabon sallah ne. Wannan shine zance mafi ƙarfin dalili insha Allah. Sai wannan yana tambaya dangane da abin da ya shafi tafiya. Mutum ne zai tafiya da Gombe zuwa wani gari. Misali, ya bar gida kama a ce ƙarfe 2, bai sallan azahar ba. Yana zuwa tasha mota ta cika, shine kila na ƙarshe. Kaga babu damar ya ce zai sallah, aka kama hanya aka tafi. To a wannan lokacin kaddara sai aka je Bauchi aka tsaya za a yi sallar la'asar misali, shi bai azahar ba. Wannan azahar ɗin ƙasar zai yi ko kuma cikawa zai yi? Kun gane tambayar? Yawwa, sallan da lokacin ta ya same ka a gida amma baka yi ba, kuma tafiya ta kama ka, sallan ƙasar za ka yi. Dan lokacin da ka bar gida lokacin sallan bai fita ba. A ƙa'ida shine in ana bin ka bashin sallah a gida, to in zaka biya ko a tafiya ne ko a Lagos ne, zaka biya ne cikakken sallah. An gane ko? Idan misali baka bar gida ba har sai da lokacin azahar ya wuce, kaga nan bin ka ake. To ko a Lagos zaka yi sallan raka huɗu zaka yi, in zaka biya sallan gida ne. Amma lokacin da ka bar gida a cikin lokacin sallan ne, lokacin ta bai fita ba, sai ka zo zaka yi ta a halin tafiya, still wannan kuma sallan ƙasar zaka yi. Kun gane ko? Wannan ya faru da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ya bar Madina zuwa Makka lokacin sallar azhar, bai azhar din ba sai akan hanya, kuma sallar ƙasar ne. Sai jinkirta azhar din har zuwa farkon la'asar, sai ya hada su, sai ya raka'a huɗu, raka'a biyu, raka'a biyu. Ina fata an gane. Wannan shine hukuncin mutum. Abu na biyu da zan ƙara akan wannan shine, idan kuma zaka dawo gida ne, sai zamo daga can ba kai sallah ba, kaddara ba kai sallar la'asar ba, kana Jos ko kana Bauchi, sai aka kamo hanya. Lokacin da aka kamo hanya kila ƙarfe 5, ko kuma a ce ma ƙarfe 5 misali, ko kuma a sorry, lokacin da aka bar can rana ta faɗi, ko ba kai la'asar ba, kila ka zo ka baro gida dab da rana za ta faɗi, kana da niyan bari ka zo tasha ka yi sallah, kana zuwa mota ta cika, kafa fita a Bauchi ma misali rana ta riga ta faɗi. Ka ganin sallan ƙasar ake bin ka, ba tsaya ba sai da aka zo gida za ka yi sallah. To kaddara sallar la'asar ne, to in ka zo za ka biya sallan a gida, kasarun ne za ka yi nan, ko ba cika sallah za ka yi ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Duk sallan da ake bin ka za ka biya ta ne a yanda take. In za ka yi ta a halin tafiya, ka bar gida lokaci bai fita ba, kasaru za ka yi.
In kuma lokacin ya wuce ka bar gida, in za ka biya a can cikawa za ka yi. Idan kuma a can ake bin ka sallah, ka dawo gida za ka biya, ko a gidan ne kuma ƙasar za ka yi. Suka ce wa in kanat hadariyatan qadaha hadariyatan, wa in kanat safariyatan qadaha safariyatan. Yana cikin Ahalari da aka mata mu koma karatun Ahalari na shega. Yawwa, to I hope dai mutane sun gane yadda rikicin abin yake. Yawwa, in kuma daga can ne ka taho ba kai sallan ba, lokacin ƙasar ne har ka zo gida, to nan kuma lokaci in bai fita ba, in zaka biya cika sallah zaka yi. Kun fahimci wannan abin da kyau? Kowane ɓangare haka tsarin abin yake insha Allah. Sai abu na biyu dangane da mutumin da ya mafarki sai ya farka. In an ce an yi mafarki kun gane abin ai, wanda gwagware suke yi, marasa mata ɗin nan. To shikenan sai ya farka lokacin sallan asuba ya dan ƙure, ko babu isasshen ruwa misali da zai wanka, to mutum ya zai yi? Idan har rana za ta fito bai samu ruwa ba, ya taimama ya sallah in har rana za ta fito. Amma in dai rana ba za ta fito ba, mutum ya nemi inda zai samu ruwa ya yi wanka, shine hukuncin shi. Kaddara kuma lokacin sanyi ne, ga ruwan amma yana da bala'in sanyi, kila kai wanka da shi zai haddasa ma rashin lafiya ko mura ko wani abu, ko dama baka da lafiya zai kara maka rashin lafiya. A wannan lokaci ma taimama za ka yi, ka yi sallah in har ba za ka samu abin da za ka dafa ruwa ba. Kila babu wuta, ko ga wuta baka da hita, ko kuma ga risho babu kananzir, duk wannan kaga yana faruwa, ko ga kukin gas babu gas, duka dai a samu dai wani matsalar da zai sa ruwan ba zai dahu ba, ko baka da gawayi, balle kai da barbaro da leda da ashana. To a wannan lokacin in har sanyi ne fa na gaske, ba dan sanyi kawai na mutanenmu ba, a ci ana tsananin sanyi alhali ba sanyi ake ba, to irin wannan ya halatta a nan ma mutum ya taimama saboda kada ya bar lokacin sallah ya fita. Amma in dan dai jam'i za ka rasa, to ka rasa jam'in ka yi wanka shi yafi ka zo ka yi sallan ko da kai kaɗai ne. Amma in zai kai ga rana za ta fito ake magana, to nan bai halatta ka bar lokacin sallah fita ba, sai mutum ya taimama insha Allah. Sai abu na tambaya na ƙarshe, wannan ya turo ne tun daga Kano ta hanyar text, yake cewa dangane da magana da aka yi na duniyar su Jupiter da su duniyar Mars, akwai sauran ma cikin karatu duk za mu kawo su. An gane ku, akwai duniyar kankara ma wata zan yi magana a kanta, wanda temperature ta ya kai minus 500. Ina fata an gane. Idan temperature ya kai 50 ma a irin su Canada da irin su arewacin America da sauransu, ana hana fita ne, makarantu da waido a kulle, a dinga bi ana kamo kuliya da aka ganta a waje ko ta dabba a je a killace ta, ana kula da dabbobi. Majalisa ta taba zama saboda dabbobi ba su da wurin kwana, kuliyoyi, ana tattaunawa kamar da ake kula da mu a Najeriya. To sai yake cewa wai to wannan magana akwai aya ko hadisi ne akai da ake magana wannan duniyoyin? To dan uwa, ba komai ake buƙatar aya ko hadisi sai an kawo maka bai. Idan ka je wajen likita ya masu kani ya ce kana da matsala, sai ya baka aya ko hadisi? Ina fata an gane. Ko ya kalli idon ka ya ce kana da malaria ko typhoid mai tsanani, ka ce likita ina aya ko hadisi? Shi ilimi ire-iren waɗannan ba sa buƙatan wani aya ko hadisi. Yanzu misali ya ka samu wani ɗan ƙauyen kan sai yake baka labari, ai lokacin da kakan shi je Makka sai da sai shekara 12 zuwa da dawowa, lokacin tafiyan kafa ne, kuma haka ne. Sai kace da shi ta yanzu an yi wani abu daga Kano ma zuwa Makkan awa 5 ne, in ya ɗauke ka iska zai tafi. Ya ce wallahi ƙarya ne, dan ba aya ba hadisi akan wannan. Kun gane ko? To akwai abin da baka buƙatar sai an baka aya, ilimi ke tabbata. Allah ne ce ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Addinin mu addinin karatu ne, shi yasa aka fara wahayin farko ikra. Shi yasa ake ce mata ake kira mu ummatu ikra, al'umman karatu. Amma ya zama mun watsar da karatun mun biyo wani abu daban, ya zama turawa ne suke wannan binciken. Duk bincike yana cikin Qur'ani da maganganu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kaga bincike akan Zulkarnaini turawa ne suka yi. Ina fata an gane. Akwai ababe da dama waɗanda ke namu ne. Yanzu ka san da cewa wanda ya inventing ilimin jirgin sama musulmi ne, wanda ya fara gano za a kera abin da zai tashi sama ya tafiya musulmi ne. Ina fata an gane. Ibnu Garmat, kafin waɗansu su lokacin da aka rusa daular Andalus, turawa sun ibi littattafai da yawa a wurin Spain ta yanzu kenan. Aka yi wawwatsa Spain ne, a France, Ingila, wane ne da sauransu. A nan har abin da kai Amerika, aka samu Wright Brothers yan North Carolina suka ɗauki abin suka karanta, su suka fara inventing yadda jirgi ya tafiya ya tashi.
Na tafiyan kilomita 12. Ina fata an gane. Amma wanda ya rubuta abun musulmi ne, amma bai ɗabbaka shi ba, abubuwa suka faru. To da tura suka karanta suka ainihin aiwatar da shi. Sai a ce maka wa ya fara yin jirgin sama, sai a ce maka Wright Brothers, amma musulmi ne. In ka shiga harkar medicine, musulmai ne. Lissafi, musulmai ne. Abubuwa da yawa, physics, duk za ka samu musulmai ne. Amma duk ba mu san wannan abun ba. To ire-iren waɗannan ilmummukan ba sa buƙatar aya ko hadisi. Yanzu Ibn Qayyim al-Jawziyya in yana maka magana akan zuciya ko akan likitanci, zaka sha mamaki. Duk ilmummukan namu ne. Yanzu in ka ɗauki misali masu karanta sociology, Ibn Khaldun a duniya ba wanda ya rubuta a wannan babin kamar shi ba. Duk daga abubuwan shi tura suka ɗauka suka dinga fassarawa. An gane ko? Da akwai abubuwa da dama waɗanda ɗan uwa ilimi ne da aka yi bincike aka gano. Yanzu barin baka misali ta ƙarshe. Idan ka samu geologist misali, turawa masu kayan aiki, sai a zo a ce maka Fantamin nan gaba ɗayanta gold ne a wajen ko kuma fetur ne a wurin. To sai a ce ƙarya ne saboda babu aya ba hadisi. Ina fata an gane. To kai ne baka san aya da hadisin ba, shi yasa. Ai in aka gano abun za su yi maka ƙarƙashin ƙasa mita kaza akwai kaza, sai ka ce ƙarya ne, sai an kawo aya ko hadisi. Ba zai yiwu ba. To dan waɗannan ilimin muka ne waɗannan musulunci nashi ne dama, ba bakon abu ba ne ba. Duk waɗannan maganar falaki din malamai sun yi rubutu akai. Duk waɗannan planet da ake muke ta magana akan su, duniyar kaza da duniyar wane ne da temperature na sanyi da kaza da na zafi, duka yana cikin littattafan musulunci. Bincike ne, kere-kere da sauransu, ba sa buƙatar aya ko hadisi. Allah ba dan adam ilimi yasa ce wa allama kama lam takun ta'lam. Allah ta'ala ya sa mu dace. Ina ga za mu shiga karatu kai tsaye, za mu tashi kan aya ta 40 a 65 cikin wannan sura mai albarka, suratul Taha. Wala hawla wala quwwata illa billah, hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Mai Allah ya ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى.
Arama qalu hadha ne mun karanta je ba mu fassara su ba, mun manta.
نعم.
Eh. Qalu in hadha.
قالوا إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم من أرضكم، يريدان أن يخرجاكم من أرضكم بسحرهما ويذهبا بطريقتكم المثلى، فأجمعوا كيدكم ثم أتوا صفا، وقد أفلح اليوم من استعلى.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana ci gaba da ba mu labarin muƙabala da ta gudana tsakanin Annabi Musa da Fir'aun da kuma jama'an shi. Aya ta 63, ba kamar da muka faɗa ba, aya ta 65. Allah subhanahu wa ta'ala bayan an zo an gabatar wa Fir'aun hujjoji, ya ƙaryata, ya gayyato matsafa daga ko'ina, daga ko'ina a cikin ƙasar Masar. An zo an haɗu an taru, da matsafa suka haɗu sai Annabi Musa ya ɗan razana su, ya ce wailakum la taftaru ala Allahi kadiban fa yushitakum bi azab ko fa yashatakum bi azab, cewa kai tanku kar ku kirkiri ƙarya ku jingina wa Allah, Allah ta'ala zai ainihin halakar da ku da azaba ya shafe ku a ban ƙasa. Wannan abun ya sa sai suka ɗan razana. Allah sai ce da mu fatanaza'u amrahum bainahum wa asaru najwa, suka koma suna ta ainihin jayayya tsakaninsu da juna, anya ayi wannan muƙabalan ko kuma dai a bari. Ana ta tattaunawa wa asarun najwa, suka koma gefe suna ganawa cikin sirri. Ƙarshe waɗanda suke so a yi, saboda suna hango alƙawarin da aka kwaɗaita musu, za a sa su a cikin kabi da na Fir'auna, kuma daga cikin 'yan gaba-gaba manya-manyan mukamai na ministoci za a ba su. Ƙalu sai suka ce in hadha ne la sahirani, waɗannan fa ba kowa ba ne face matsafa guda biyu, Annabi Musa da Annabi Haruna. Suka ce su ɗin nan fa ƙarya ne, ba annabawa ba ne ba. Su matsafan da suke so a yi muƙabala suke gaya waɗanda suka ɗan ce kar a yi, kamar jikinsu ya ɗan yi sanyi, sai suna ƙarfafan su. Waɗannan fa su ɗin ma fa ba annabawa ba ne, matsafa ne. Yuridani an yukhrijakum min ardikum, kaɗai abin da suke so shine su fitar da ku daga cikin ƙasanku, su ƙwace ƙasan ta zama tasu. Wa yadhhaba bi tariqatikum al-musla, kuma suna so ne su rushe sunnan iyayenku da kakanu. Al-musla madaukakiya mafi falala, al-musla Ta'anisi ne na amsal, amsal ga namiji kenan. An gane ko? An ce kuma almusla game da mace. Yasa ake ce asma'ullahi alhusna. To asma kaga jam'i ne na ainihin ta'anisi ne. Yana daga cikin alama na tasniya a samu alifun da kuma hamza a bayan shi. Yasa alhusna ya zamo na mace, amma jam'i ne na isim. To almusla kama abin da ke mafi falala ko mafi daraja. Abin da suke nufi shine waɗannan matsafan babban target ɗinsu shine su ƙwace mana ƙasa, sannan su rushe mana al'adunmu da addininmu na iyaye da kakannu. Fir'auna ma abin da ya faɗa kenan, ya ce inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardil fasad. Ina jin tsoro, kaji Fir'auna munafiki, wai kare canja muku addinin ku. Eh, shine ni bakin ciki na, ba mulki na ba ne ya dame ni. Eh, addinin ku da za a canza shine ya dame ni. Kuma ina jin tsoro kar su yaɗa barna a ban ƙasa su ɓata mana Misra. To shine su ma suke faɗa ana so suke su ƙwace muku ƙasa, wa yadhhaba bi tariqatikum al-musla, sannan su tafiyar da, shine rushewa kenan, su rushe muku ɗariƙar ku, ainihin sunnan iyayenku da kakannu, al-musla wacce take madaukakiya ko mafi falala. In suka ce fa ajmi'u kaidakum, suna ƙara ƙarfafa juna, wa ku je ku tattaro dukkanin tsafin, duk wani gurunka da laya da ka jima ma baka ɗauko ba, yanzu ka je ka ɗauko shi, da wata tsohuwar tukunya, da duk wani ƙulle-ƙulle, duk wani aljanin da ma baka taɓa gayyatar shi ba nan da shekara 10, yau ka gayyato shi. Ina fa ajmi'u kai da ku, kai da kuma tsafe-tsafen ku, duk wani tsafin da kowa ya sani yau ya tattaro shi. Sun ma'atu saffan, sannan ku zo saffan. Wasu daga cikin malamai kamar Muqatil da Imamul Kalbi suka ce sun ma'atu jami'an, sannan ku zo gaba ɗayan ku, kar kowa ya zauna a gida, duk wani matsafi ya taho filin taro. Wasu malamai suka ce sun ma'atu saffan, sannan ku taho sahu sahu, a zo ana fareti, za a razana Annabi Musa, ta ana faretin matsafa, kaga dole sai ya dan razana shi da Haruna. Ina sun ma'atu saffa, ka san lokacin da ake fareti sai abin ya dan baka tsoro. Ke yasa ƙasashen irin su North Korea da irin su Rasha da irin su China suke ware rana wanda ake fareti, a baje kolin sojoji da kayan yaƙi. An gane ko? Amma ƙasashen Europe ba su yarda da wannan abun ba, sun ce kayan yaƙi sirru ne, bai kamata ana fidda shi ba, sai in ta ɓace kawai sai a fito da shi. To shine suka ce ai sahu sahu a taho, suna da ƙara tabbatar musu wa qad aflaha al-yawma man sa'ala. Suka ce man sa'ala, duk wanda ya rinjaye ya zama shine maɗaukaki, shi ya nasara al-yawma a yau, wa qad aflaha, haqiqa ya rabauta, ya rabauta, ya burge mutanen Misra, ya yanto ƙasa, zai samu minista, za a bashi wani mukami a gwamnatin Fir'auna. Shine aflaha, ba kiyama ba ne ba, aflahan duniya ne. Da duk wani aflaha na duniya kuma aikin banza ne. Babban falaha shine ka samu lahira. Duk abin da ka samu a duniya, in ka rasa lahira ka yi hasara. Duk abin da ka rasa a duniya, idan ka samu aljanna ka rabauta. To shi yasa wannan wasiyar nasu wasiya ce ta shirme da suka ce wa qad aflaha al-yawma man sa'ala, wa duk wanda ya zamo shine ya rinjaye, to lalle kan ya rabauta. A wannan muka ce wajen qalu in hadha la sahirani, akwai qira'a guda uku a wajen qurra'u. Qira'a ta farko shi ita ce wannan qira'an Asim bin Abin Najud al-Kufi, ruwayan Hafsu, in hadhani la sahirani. To wannan wajen li'irabinta abu ne mai sauƙi. Wannan in ɗin nan suna ce mata muhmalatun anil amil, kwata kwata ba ta aiki. In din kawai an kawo ta ne amma ba ta aikin komai. Ma'anin jumlan qalu hadhani la sahirani, qalu suka ce hadhani mubtada kenan, ina fata an gane, marfu'un bil ibtida, alamatu raf'ihi al alif li'annahu musanna, la sahirani shine khabar din shi ta farko kenan. Sai qira'a ta biyu, qalu inna hadhaini la sahirani. To sai suka ce inna hadhaini la sahirani, ita ma bata da mushkila a wajen li'irabi, saboda inna harfu taukidin wa nasbin, ya zama hadaini ismu inna mansubun biha, ina fata an gane. Ke sa aka yi yawun din sukun li'annahu musanna. La sahirani shine khabar din shi, shine kuma ainihin khabar din inna din, marfu'un biha, alamat raf'ihi al alif li'annahu musanna. To sai qira'a ta uku, ita ce wacce take da rikici, ita ce kuma qira'an Nafi'u, ruwayan Warshu, qalu inna hadhani. Kar ku manta, na farko in hazani ga tana a gaban mu, ta biyu inna hazaini, yawon ne aka mata sukun, wannan ma babu rikici a kanta. Mai rikicin qalu inna hazani la sahirani, suka ce za a ce ga inna wacce take nasaba wa ainihin sunan da ya zo a gabanta, kuma a ce hazani ba hazaini ba.
To shine masu kalubalantar Qur'ani daga cikin mulhidai wanda suka koyi larabci sai su ce nan Qur'ani yayi kuskure. Ina fata an gane. Akwai wani da ya rubuta littafi ya kawo kurakuran Qur'ani guda tara, da wannan ya fara. To tsaban sauri. Ina fata an gane. To ga amsa, wannan an ba da amsa har guda shida. Zan ba ku guda biyu, na riƙe guda huɗu. Sai wani lokaci kuma. Ko in wani mulhidi ya kawo hari sai mu ƙara harba mishi ɗaya. Amma ga guda biyu. Suka ce inna hadha la sahirani. Abu na farko shine a cikin Larabawa akwai waɗanda idan aka ce musanna shine abu guda biyu. Kama a ce Muhammad guda ɗaya kenan, Muhammadani guda biyu, Muhammaduna da yawa, muslimun, muslimani, muslimuna. Laraba kaɗai su suke da abu guda biyu, amma kowane yare daga ɗaya sai jam'i, mufrad da ainihin a jam'i, singular da plural. Amma Larabawa suna da mufrad, suna da musanna, suna da jam'i. To jam'i shine wanda ake samun shi alif, shine alama na rafa ɗin shi, alaman fatahan shi kuma sukun, alaman jarra ma sukun. Hazani sai a ce hazaini. To sai suka ce to a cikin Larabawa, to sa Larabawa gidaje ne kala kala. Ko a Hausa ka san Hausa kala kala ce, haka a Fulatanci. To a kowane yare a kowannan Turancin Britain da na Amerika ba akwai bambanci, hatta wajen rubutu. In za ka rubuta center a Ingila shine ƙarshen ka saka TRE, ina fata an gane, amma Amerika kuma TER. In za ka rubuta color shine ƙarshen L, sannan ka yi ya sunan shi O, sannan ka yi U, ka yi R a Britain kenan. Amma America kuma OR ne ƙarshen, wani U din babu shi. Haka ta a wajen magana akwai abin da za ka faɗa a Ingila a wajen ba Amurka ba haka ba ne ba. To a kowane yare akwai wannan abin da Bakano zai faɗa ba shi mutumin Zari zai faɗa ba, gashi ko suna kusa. Kai hatta mutumin Huntuwa da na Katsina suna jiha ɗaya, suna da bambanci a wurin Hausa. Da ba haɗeje da Bakano wanda a da jiha ɗaya ce suna da samun bambanci a wajen wasu kalmomi a Hausa. To a kowane yare haka abun yake. To in kun fahimci wannan sai mu dawo Larabci. Larabci ma gidaje ne kala kala. To a cikin Larabawa akwai Banu Hars da Khas'am da kuma Ka'ab da sauransu. Su dukkanin musanna alif suke mishi, ko me ya shigo baya canjawa. Shine mai baiti ce inna abaha wa aba abaha qad ghayata fil qad kaminin qad balagha fil majd ghayataha. Inna abaha wa aba abaha qad balagha fil majd ghayataha. Kaga duk alif ya ta amfani da shi, kuma ga inna da ya buɗe abin da shi. Ina fata kun gane, kuma larabci ne karɓaɓɓe. Wannan shine amsa ta farko da malamai suka ba da dangane da inna hadhani. Sai amsa ta biyu, malaman da suka ce inna hadhani inna, wannan innan tana na a matsayin ta na inna, amma ba harafi na taukidi ko na nasba ba. Inna takan zo a larabci da ma'anan na'am. Inna ana nufin na'am. Kun fahimci wani abin da kyau? To na abin da ake nufi shine qalu na'am, suka ce ƙwarai kuwa, hadha la sahirani, waɗannan matsafa ne. Kun gane ko? To wannan kuma akwai support da yawa na ainihin kalmomi na larabci cewa da gaske inna tana zuwa da ma'anan na'am. Aka ce kware da gaske. Wani mai baiti ce qalu gadarta fa qultu inna wa rubbama nala al-ula wa shafa ghalilul qadir. Qalu gadarta fa qultu inna, ay fa qultu na'am. Kuma baiti ne na Larabawa. Kun gane ko? Wani na magana game da mata ya ce wa yaqulna shaybun qad ala, wa yaqulna shaybun qad alaka. An gane ko? A cikin wannan baitin kaga wa yaqulna, wai suka ce shaybun furfura, qad alaka ya fito a kanka, wa qad kabirta, haƙiƙa girma ya riga ya kama ka, ka tsufa. Fa qultu inna, sai nace na'am. Kun gane ko? Kaga ya ba su amsa da fa qultu inna, wa yaqulna shaybun qad alaka wa qad kabirta fa qultu inna. To wannan akwai shi a larabci. Da wannan ne ma malamai suka ba da amsa ga suratul Ma'ida da Allah ce innal ladina amanu wal ladina hadu wasabiuna, madadin wasabiina wan nasara. Suka ce wannan innan da take wannan wajen ma'anarta na'am, alladina hadu. Ina fata an gane. Sannan ya tabbata Imam al-Qurtubi cikin tafsirin shi ya kawo ruwaya zuwa ga Ali bin Abi Talib, yake cewa wa kam, kamar da yawa, lokuta da yawa, sami'tu Rasulallahi alaihi salatu wassalam yaqulu ala al-minbari innal hamdu lillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu. Innal hamdu lillahi, Madadin innal hamda lillahi, sai suka ce ma'ananta annabi ya ce na'am alhamdu. Kun fahimci wannan abin da kyau? Dan ya sa a larabci a kowane abu, kuma ruwaya ce daga Ali bin Abi Talib. To sai aka ce a nan ma abin da wannan ayan take nufi, kalu suka ce inna na'am hadha lasahirani, waɗannan faso biyun matsafa ne, yuridani an yukhrijakum min ardikum, suna so ne su fidda ku daga ƙasanku, bi sihirihima, da tsafin su, wa yadhhaba bi tariqatikum al-musla, sannan su rushe al'adunku da addininku wanda yake shine mafi falala mafi daraja. Fa ajmi'u kadakum thumma atu saffa, ku tara dukkanin ƙwarewanku na tsafi, sannan ku taho gaba ɗayanku, ku taho sahu sahu. Wa qad aflaha al-yawma man ista'ala, haƙiƙa duk wanda ya nasara a yau to ya rabauta. Ina jin a taƙaice ne mun ba da amsa ko ɗaliban ilimin larabci insha Allah za su samu fa'ida da yawa, waɗansu kuma Allah ba su ladan sauraro. Sai Allah ya ce me? Allahumma
قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. قال بل ألقوا. فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم، يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى.
To an gama tattaunawa, sun gamsu a je a yi muƙabala. Yanzu waɗancan sun karfafi waɗanda suka yi rauni. Yanzu kowa daga cikin matsafan nan ya yadda a je a yi wannan muƙabalan na farko saboda kishin ƙasa. Annabi Musa zo ne zai ƙwace musu ƙasa shi da Annabi Haruna, tunda asalin iyayensu baƙi ne aka zo aka haife su a nan, ba za su yadda Yahuda su ƙwace musu Misra ba. Abu na biyu kuma sannan ga ɗan abin da za a samu. An gane ko akwai abun goro bayan an yi nasara. To suka karfafe su da wannan, suka ce lallai to aje a yi. Ƙalu suka ce ya Musa, ya kai Musa, in ma an tulkiya, to in ma dai kai zaka fara, wa in ma an nakuna awwala ma alqa, ko kuma mu ne, in ma an tulkiya, in ma kai ka fara wurgar da sandanka mu ga ainihin tsafin da aka ce sandan tana yi, wa in ma an nakuna awwala ma alqa, ko kuma mu ne waɗanda za mu fara wurgana mu sanduna don mu ainihin baka mamaki. To sai a nan sai malamai suka ce ta'addabu ma Musa, sun yi ladabi ga Annabi Musa, domin suka bashi zaɓi, suka ce to ya Musa ko ka fara ko mu fara. Aka ce wannan akwai mutuntawa a ciki, saboda me? Wa alqaitu alayka mahabbatan minni wal tusna ala aini. Duk wanda ya haɗu da Annabi Musa sai ya girmama shi, kuma sai ya je na kaunan shi. Ina fata an gane. To wannan abin da ya tasiri a kansu, da suka zo suka yi ido huɗu da shi suka ce to ranka ya daɗe, kai zaka fara ko mu za mu fara? Ana ladabi. An gane ko? To wannan shine abin da ya faru. Shi yasa Imam Al-Qurtubi ma yake cewa wannan ladabin da suke wa Musa da mutunta shi, ya ce kana sababu imani, shine sanadiyyar ma shigar su musulunci. Ina fata an gane, shine sanadiyyar ma da ainihin Allah ya shirye su suka karɓi musulunci. A nan gaba kaɗan za ku ji. Kala sai Musa ya ce bal, bari ma da al'ukan ku ku fara, ya ba su dama. To nan shi ma akwai dabara da Annabi Musa ya musu. In aka zo muƙabala kar ka fara magana. Ina fata an gane, ka bari shi ya fara. Idan ya gama kawo hayaniyar shi sai ka bi ka murƙushe wannan abu. Kana murƙushe kuma sai ka kawo hujjoji da zaka tabbatar da gaskiyar abu. Shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa ita gaskiya tana aiki ne lokacin da ƙarya ta bunƙasa. Yakan bari ƙarya ta gama bunƙasa, ta ci kasuwanta, ta more, Allah sai turo gaskiya. Yace bal naqdhifu bil haqqi ala al batili fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq. Ina fata an gane. Walakumul wailu mimma tasifun. Allah ce bari da muna jefo gaskiya ne akan ƙarya, fayadmaghuhu, ta mukur ta mutsu mutsu da ita, fa idha huwa zahiqun, ta kauda ita a daina majin duriyarta. Yasa a yau a Najeriya abin da ke tashi babu kamar Qur'aniyun. Kalle sa social media, yan boko sai shiga suke ta yi Qur'ani zalla, saboda a ciki akwai garaɓasa da yawa da ake ba su. A ce ku yi kaza, babu komai ya halatta. Kaza da muke a gwamnati fa ba komai ya halatta, to sai suke ta shiga. Amma za su bi hadisi da fikihu a ce wannan haramun ne, wannan haramun ne, sai suke ta shiga can wurin. Kaga suna shiga ne intentionally don su yi barna kenan. To shigan ma ba zai musu amfani ba. Sannan kuma kalle da shi a take ƙara bunƙasa. An gane ko? Yadda kuma sauran du'at suke ta wargajewa, suke ta rikici tsakaninsu da juna. Kalli duk ladabi irin da yan ɗariƙa da girmama waliyansu da shehunansu, yau yan ɗariƙa an raba su, gidan wane daban, kuma suna gaba da su wane. Maulidi in yasu ma an raba shi, wanda kwanan nan ya fito fa.
Shi kan yanzu an rabu gida biyu, kowa da nasu, kuma kowa bai yadda da kowa ba, kowa bai yadda da halifancin wane ba. Kaga dai Kadiriya gida ɗaya ce, amma su yanzu an raba su gida biyu, ko wata biyu ma su ba su yi ba. An naɗa sabon halifan Kadiriya, aka ja ka ɗauko jika Abdulkadir ya zo Kano ya naɗa shi. To a taƙaice dai shine haka za a yi ta wannan abu, amma gaskiyar akwai lokacin da za ta zo ta bayyana a hannun waɗanda ba a tsammani. To shine a nan sai ce bal alqu, ku fara wurgawa tukunna, dan daga iya gudun ruwansu sai suka wurga. Allah ce fa idza hibaluhum wa isiyuhum, akwai igiyoyi da suke riƙe da su da sandunansu, sai ga sunan yukhayyalu ilaihi, ana khayyara wa Annabi Musa, ana riya masa a ido yana ganin cewa annaha tas'a, kaman tafiya suke yi, min sihirihim, saboda sihirinsu. Bi ma'ana da suka wurgar da sandunansu da igiyoyi, sai gashi kawai sun zama kamar suna motsi suna tafiya. Kaga sanda tana tafiya da kanta, kaga wannan ai abun tsoro ne ai. To amma sai Allah ce yukhayyalu ilaihi, a ido haka abun yake, amma ba haka abun yake a haƙiƙani ba. Ke sa ce saharu ayunan nasi wasarhabuhum wa ja'u bi sihrin azim. Idon ka ne aka sihirce, amma haƙiƙa ba haka abun yake ba. Yanzu wannan abun da suka yi na ka wurgar da igiya ta dinga motsi, abu ne da ake koya mutane. Yanzu sai in gaya maka yadda ake abu. Ko na faɗa? A ina faɗa wani zai tafi kasuwan ƙauye gobe ya je ci kasuwa da shi. Wallahi malamai sun yi rubutu, kuma in kai abun zai, idan ka samu kaza da kaza ka haɗa ka shafa wa igiyan, wallahi ka wurga ta da ta ji zafin rana sai ga tana motsi tana tafiya yadda ka san maciji. An gane ko? To abin da suka yi kenan su ma. Ina ga wani zai kira ni anjima. Na taɓa irin wannan a wani gari, wani ya kira ni wajen Allah ya taimaka mishi, amma ba abin da zai yi. Allah ya ce to fa idza hibaluhum wa isiyuhum, sai ga igiyoyi da sanduna yukhayyalu ilaihi, suna Annabi Musa yana gani a idon shi min sihiri, saboda tsaban ƙwarewa wajen sihiri, wajen abin nan da ake ce mishi ne dabaru ne abin rufa ido, shi da sihiri rufa ido, annaha tas'a, ga ta nan tana tafiya. Sai Allah ya ce me?
فأوجس في نفسه خيفة موسى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى. وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى.
Allah sai ce fa'aujasa fi nafsihi khifatan Musa, sai gashi Annabi Musa ya tsorita, amma fa'aujasa sai ya ɓoye tsoron fi nafsihi cikin ranshi, shine aujasa ai admara, ya ɓoye fi nafsi a cikin ransa khifatan tsoro, dan tsoro ya kama shi. Tsoron da ya kama shi shine matsafan suna da yawa, dubbai aka tara fa a filin Allah, shi kuma daga shi sai Haruna, kuma Haruna ba shi da wannan sandan, ita kaɗai ce a hannun shi. Ne ta kuma zai kalubalanci dubban matsafan nan. Matsayin shi da ɗan adam ya tsoro ya kama shi. Tsoron shi ne da an ƙure shi an ƙure musulunci, shi ne babban damuwan shi, ba wai shi kunyan da zai ji ba, a imanin da za a rushe, tauhidin da za a rusa ne damuwan Annabi Musa. Sai ainihin tsoro sai ya kama shi. A wannan lokacin da tsoro ya kama shi, kulna Allah ce sai muka ce da shi la takhaf. An turo mala'ika Jibril kenan. Annabawa suna ɗan shiga yanayi kawai sai Jibril ya zo sai ya bayyana. Haka aka yi da annabi a Makka alaihi salatu wassalam, da ya dawo daga Isra'i da Mi'raji, ya ba da labarin Baitul Maqdis da zuwa sama har zuwa sama ta bakwai. Duk Makka kowa ya ce ƙarya yi. Aka mai da shi abun dariya. Sai manya manyan Qurayshawa suka yi mitin, suka ce mu zo mu ƙure shi, ba da ya ce ya je Baitul Maqdis ba, ai mu ma mun san wurin, mu zo mu masa tambayoyi ya masallacin yake, ya mana bayani, kuma tambayar mahada tare ne hankali. Shi ya ce ya daina cikin dare, yayin sallah raka'a biyu aka ɗauke shi aka tafi. Yanzu ko masallacin nan na zo da daddare ƙarfe 1 dare ne na fila raka'a biyu na fita, bai kamata ka tambaye duk abin da ke cikin masallacin nan ba in zaka min adalci, ko ba haka ba? Ka ce kofofi nawa ne, taga nawa ne, fanka nawa ne, wuta ma ƙwaya nawa ne. Wannan akwai zalunci a tambayar. To abin da suka mishi kenan, aka zo aka zauna aka ce zaka mana bayani kofofin Baitul Maqdis da window da wane ne ta ɓangare kaza mai ke kaza. Annabi sai hankalin shi tashi. Yaushe gama kallon wannan abu sai ga mala'ika Jibrilu ce kwantar da hankalinka, hoton masallacin zan ajiye ma gaban ka.
Da sun tambaya ƙofa nawa ne, sai kalla ɗaya, biyu, uku, ce guda uku ne. Alaihi salatu wassalam. Tun suna tambayan shi yana ba su amsa, sai wannan sai ya zame sai ya gudu, wannan sai ya zame sai ya gudu, saboda abin is beyond imagination. Sun san cewa cikin dare je kuma ɗan mintuna ya tafi, ya kuma yana ba su amsan abin da haka ne, sun rubuta dama, sai a duba ce ƙwarai haka ne. Kafin ka ce mai duk sun watse. To Allah na kawo su ɗauki na gaggawa, da sun ce ya Allah, sai ce na'am, inna kenan ko yawwa. Hatta fa Sibawaihi daga cikin malaman larabci da Imamul Kisa'i sun yadda inna tana zuwa da ma'anan na'am. Wannan ne na manta ban ƙara muku ba. Sibawaihi shine kaman imamun nahau gaba ɗaya, to ya ce inna ta'ti bi ma'ana ajal a cikin maganar shi. To a nan ma haka Annabi Musa, qulna la takhaf, muka ce kar ka tsorita, kwantar da hankalinka, innaka antal a'la, kai ne maɗaukaki. Kuma tabbas aka kawo ta da innaka, haƙiƙa tabbas kai ya Musa antal a'la, kai ne zaka ci nasara, ba za su yi nasara akan ka ba, ba abin da zai faru. Allah sai ya ce wa auhayna ila Musa cikin suratul Araf an alqi asak, wannan sandan da ke hannunka wurgar da ita kawai. Fa idha hiya talqafu ma yafikuna fa waqa al haqqu wa batala ma kanu ya'malun fa ghulibu hunalik wa anqalabu sagirin. To shine wa alqi ma fi yaminika, wurgar da dan wannan abin da ke hannun damanka. Ba ma kira sandan ba, aka ce yaminika saboda kankantar sandan. Ya kwatanta da dubban matsafan da ke wurin, sandan yar kararrama ce, sai aka ce wurgar da ita, talqaf ma sana'u, za ta haɗe duk abin da suka wurgar. Sanda yar karama fa ya za ta haɗe duk waɗannan abubuwan in ba ikon Allah ba? Yana wurgar da sanda sai gashi ta zama macijiya katotuwa, kawai tana ta haɗe waɗannan sandunan nasu da wannan igiyoyi ɗaya bayan ɗaya tana haɗiye su, ba tare da kuma ta ma ƙara girma ba. Ina fata an gane, ko girma ba ta ƙara ba. Sanda ɗarurukan sanduna ko dubbai gaba ɗaya sai da ta cinye su. A gaban Fir'auna ga su Hamana, ga ministoci, ga NSA, ga chief of staff, ga SDF, da kowa da kowa an taru. Allah ce talqaf ma sana'u innama sana'u kaidu sahir. Ai abin da suke dabaru ne kawai na matsafa, shine sana'u kaidu sahir, dabaru ne kai na masu tsafi. A wata ƙira'a kaidu sihir, dabaran tsafi. Allah ce wala yuflihu sahiru haifu ata, matsafi duk inda ya ba zai ci nasara ba, in ji Allah. Duk inda matsafi ya kai ya komo ba zai taɓa nasara ba duniya da lahira, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa matsafi hukuncin shi a wajen Ahlus sunna wanda yake ittifaki babu saɓani, na farko tsafi din shi kanshi haramun ne, babu wani saɓani a ce wasu sun ce makaruhi kaza, kaulan wahidan. Ina fata an gane, magana kwaɗe ce tallin tal, tsafi haramun ne, matsafi kuma kafiri ne da ijma'i malaman musulunci. Idan ya yi yaƙinin abin da yake yi, ya san Allah ya haramta kuma ya ci gaba da ya fita musulunci. In kuma shi yana akan jahilci bai san cewa Allah ya haramta ba, to yana aikata babban zunubi. Kun gane, duk da haka bai sha ba, ba wa an yafe mishi ba ne ba, yana aikata kaba'ir zunub. Amma in ya san ayoyi sun haramta ya ci gaba kuma shi ya kafarta. Isa tsafi haramun ne ta kowace irin hanya. Waɗansu kuma da wannan suke cin abinci yanzu. Ita ce kasuwan ma da take cin abinci wurin 'yan siyasa. Idan kana da wani ƙwararren boka wanda zai sa a ci zaɓe, kai kanka ma za ka samu shiga, ba ma bokan ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Kaga inda lalacewar mu ta kai kenan. Da sunan kuma ana sallah, ana azumi, ana kalimatin shahada. Allah tsare mana imanin mu. Allah sai ce to wala fil sahiru haisu ata, lalle matsafi kan ba zai ainihin ci nasara ba. To a wajen wailakum la taftaru da mu karanta, lokacin da Annabi Musa ce da matsafan nan kaitonku, mala'ika Jibril ya tsawata mishi, na bar shi ne sai mun zo nan na karanta abu. Da ya ce wailakum kaitonku, sai shi mala'ika Jibril ya ce ya Musa tarafaq bi awliya illahi, kai ainihin yi sassauci game da waliyan Allah. Ai waɗannan waliyan Allah ne, waɗannan matsafan da Fir'aun ya kira. Sai Musa ya ce ya Fir'aun, ya zaka kira maƙiya Allah da waliyan Allah? Na Jibril, mala'ika Jibril ya ce ya Musa kai sassauci game da ainihin waliyan Allah. Sai Annabi Musa ya ce mutanen da suka zo za su yi tsafi dan su rusa attaura, su rusa manzanci na, su rusa addinin da Allah ya ƙone da shi, su taimaki Fir'auna wa junuduhu, kuma ka ce musu awliya'ullahi. Ke sake ce masa dai ka sassauta wa waliyan Allah. An gane ko? Yace sun zo a yanzu suna mushrikai, kafin rana ta faɗi sun koma waliyan Allah. Annabi Musa shi bai sani ba, shi kuma Jibrilu Allah ya sanar da shi. To me zai faru?
Allah sai ya ci ba mu labari.
فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى. قال آمنتم له قبل أن آذن لكم إنه لكبيركم الذي علمكم السحر فلأقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولأصلبنكم في جذوع النخل ولتعلمن أينا أشد عذابا ولتعلمن أينا أشد عذابا وأبقى.
Lokacin da mala'ika Jibril ya ce da Annabi Musa, kun min sa'ati ila salatil asr indak wa ba'da salatil asr fil jannati, ya ce kai zuwa bayan sallar la'asar ma ba wai suna wali ba ma suna gidan aljanna. To bayan an yi wannan abun, Annabi Musa ya wurgar da sanda ta haɗiɗe gaba ɗaya abin da suka yi. Sai Allah ce fa ulqiya saharatu sujjadan, sai gaba ɗaya suka dinga wurgar da sanduna suna sujjada. Sujjadan suna sa goshe su a ƙasa. Ƙalu suka ce amanna bi rabbi Haruna wa Musa, mun yi imani da ubangijin Haruna da Musa. Sai Fir'auna fa harka ta lalace gaba ɗayan su kuma kaf matsafan nan da aka taro, an gama ƙwarewa wajen zaɓo matsafa, an gama duk binciken da za a yi, ba wanda ya fi su iya tsafi. Lokaci ɗaya sun musulunta. Kaga Fir'auna harka ta lalace, abin da yake jin tsoron ya ma faru. To sai Allah ce fa ulqiya saharatu sujjadan qalu amanna, a cikin suratu ainihin ash-shu'ara qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Haruna. A cikin suratul Araf qalu amanna bi rabbi Musa wa Haruna, aka fara kawo Haruna kafin Musa. A nan kuma aka ce rabbi Musa, Haruna wa Musa, can kuma rabbi Musa wa Haruna. To sai malamai suka ce in ka duba suratul Taha duk ƙarshen ta alifun ne tun daga farkon ta har ƙarshe. Ina fata an gane. Shi yasa a nan wurin Allah sai canja abun dan ya dace da jerin ƙarshen ayoyin suratul Taha. Rabbi Haruna wa Musa, kaga alifun ne. Duk ƙarshen ayan da ta zo cikin Taha alifun ne. Na daga cikin hikima da malaman tafsiri suka ainihin zaƙulo ko malamin balagan Qur'ani. Qala, sai Fir'auna ya ce amantum lahu, yanzu kun yi imani da shi qabla an azana lakum, kafin da ba ku izini, matsayina na Allah ku kawai kun shiga musulunci babu neman izini. Innahu lakabirukum, lalle shine babban ku, allazi allamakum sihra, wanda ya koyar da kuma tsafin nan da ake. Kawai ma ƙarya kuke yi, dama shine malamin ku na tsafi. Fir'auna ya san ƙarya yake ba. Annabi Musa a gidan shi girma, kuma shi ya kore shi ya bar gari. Yanzu daga dawon shi ina ya gansu har ya koya musu tsafi, kuma shi ya gayyato su daga garuka daban-daban, fil madain hashirina ya tuka bi kulli sahirin alim. To shine sai Allah yake, sai Fir'auna yake cewa falau qatti anna aydiyakum, da sannu dai zan yanke hannayenku, wa arjulakum, da kafofinku, min khilafin, bisa saɓani, a yanke hannun hagu da kafan dama, ko a yanke hannun dama da kafan hagu, shine azaban da zai musu. Ko su dawo addinin Fir'auna shine rabbukumul a'la, ko kuma a musu wannan azaba. Yace bayan an yanke kafan hagu da hannun dama, ko kuma kafan dama da hannun hagu, sai ce wala usallibannakum fi juzu'in nakhl, sannan zan tsire ku kuma a jikin kututturan dabino, a zo a kafa ku a tsire ku. Ya salam. Sai ce wala ta'lamun, na tabbas za ku san cewa ayuna ashaddu azaban, wane ne ke da tsananin azaba a cikin mu, wa abqa, kuma wa iya dawamar da azaba in ya tashi yinta. Kaga shine Allah kenan. Allah shi fi kowa iya azaba, kuma shine ke da azaban da khalidina fiha abada. To Fir'auna yana kilemin wannan abun shi ma yanzu, wai shi ma ya kware wajen azabtarwa, ya kware kuma wajen dawamar da azaba. To bai san azabar shi ba za ta dawama ba, da ka fara mutum mutuwa zai, shikenan. Azaban Allah kuma ba a mutuwa. To shi yasa ta zama khalidina fiha. Amma na Fir'auna ya faɗa ne, amma abun ba haka ba ne ba. To a nan Fir'auna ya ce da su zai musu azaba, zai yi kaza, zai yi kaza, ya gama tsorata su don su dawo cikin addinin shi, su kareta Annabi Musa. Sai suka ba shi amsa da cewa
قالوا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما أنت قاض إنما تقضي هذه الحياة الدنيا. إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى.
Bayan Fir'auna ya gama cika baki, ya razana su, ya ba su tsoro, amma ya makara, imani ya riga cikin sakan ɗaya ya tabbata a zuciyarsu. Allah ce yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudillu Allahu zalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Allah shi yake tabbatar da kalmar shahada a zukatan wasu daga cikin bayi da suka imani da shi a nan duniya da kuma ranar gobe kiyama. Sai ya ce yana halakar da azzalumai, kuma Allah shi yake aikata abin da ya ga dama. To anan ya aikata abin da ya ga dama, a take tsafi ya rushe, matsafa gaba ɗaya madadin su ce to su yanzu kan an kada su, Fir'auna kai haƙuri mun koma gida, a mun ma shiga addinin Annabi Musa. Ina fata an gane, karewa ma kenan. Yace to ga azaban da zan muku. Kalu suka ce lan nuqsaraka alama ja'ana min albayyinati. Suka ce ba za mu zaɓe ka ba, mu fifita ka akan abin da ya zo mana na hujjoji daga wurin Allah. Gashi zahiri mun ga mu'jiza. Wallazi fatarana, ba za mu kuma fifita ka akan wanda shi ya halicce mu ba. Ina fata an gane, fatirus samawati wal ardi kenan, ai bi mana khaliq kulli shay'in. Suka ce to wanda ya halicce mu mun yi imani da shi, kai ba kai ka halicce mu ba. Shine wallazi fatarana. Sai suka ce faqadi ma anta qadir, ka aikata duk abin da zaka aikata, duk hukuncin da zaka mana ka mana mun gamsu. Faqadi ma anta qadir, kai duk hukuncin da zaka yi, innama taqdi hadhihi alhayat ad-dunya, kai dai sai duk abin da zaka zarta na hukunci iyakan shi ne nan ne rayuwar duniya. Iyaka kenan, iyaka shine ka kashe mu, abin da suke nufi kenan. Da ka kashe mu ko baka da iko da mu, shine innama taqdi hadhihi alhayat ad-dunya, kadai abin da kake da iko da shi, abin da zaka zartar shine ka zartar a cikin wannan rayuwar ta duniya, baka da abin da ya wuce wannan, amma baka da gobe mu, baka da jibi mu. Kaga imani yayi ƙarfi a zuciyarsu kenan. Saura minti na minti 2. Na'am, ara makaranta ayoyin nan. Karanta.
إنا آمنا بربنا ليغفر لنا خطايانا وما أكرهتنا عليه من السحر والله خير وأبقى.
Za su ci gaba da bashi amsa daga nan har zuwa ɗan tafiya kaɗan kafin a shiga sabon episode tsakanin Annabi Musa da Fir'auna. Amma waɗannan sun musulunta kuma za a kashe su gaba ɗaya. Fir'auna sai ya kashe su, ko mutum ɗaya ba zai bari ba, ko ba mutum ɗaya da ya dawo addinin nashi. Haka ya dinga kashe su ɗaya bayan ɗaya, suna ƙalu amanna bi rabbi Haruna Musa. Suka ce ƙalu la ghayr inna ila rabbina munqalibun, babu wani ci baya a wurin mu, wajen Ubangijinmu za mu tafi. Sun yi imani da wannan abu. Ƙalu la ghayra, babu wata cutarwa, kashe mu, inna ila rabbina lamunqalibuna, muna sauri ma kai mu wurin Ubangiji subhanahu wataala. To gobe za a ci gaba da wannan tattaunawar kafin a shiga episode kuma na ainihin halakar da Fir'auna insha Allah. Za mu tsaya a nan saboda lokaci yayi, sai Allah kai mu gobe. Abinda muka karanta na daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah mana afuwa. Akwai abin da yan agaji da suke maganan cewa suna neman taimako na haji operation, za su zaga sai a taimaka musu fi sabilillahi. Allah ta'ala ya karɓa mana ibadunmu, ya sa mu gama da wannan duniya lafiya. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.